Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wasu fusatattun matasa sun kashe wani matashi bisa zarginsa da kunna wuta a gidan wani mutum har sau takwas. A yayin da mata suka gwammace neman shawarwarin zaman aurensu ta shafin Instagram, ita kuwa kwamishiniyar mata ta jihar Kano ta ce hakan ya halatta tunda ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. A gefe guda kuwa, wata mata ta yi hayar miji tare da auren bogi domin huce haushi bayan da tsohon saurayinta ya yaudare ta. Za ku ji ra'ayoyin 'yan mata kan wannan batu. Tsokana kan rigar abaya na ci gaba da dakushe farin jininta, har ma mata na tunanin sanya ta can ƙurya zuwa lokacin da tsokanar za ta lafa. Muna tafa da ra'ayoyinku da kuke turo mana ta shafinmu na Facebook. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro shirin ne da wani batu wanda za a iya cewa batu ne da yake ci gaba da ruruwa, musamman ma a shafin sada zumunta na Instagram, inda da zarar ka buɗe wayarka ka shiga shafin, to za ka ci karo ne da saƙonni da yawa masu taken "Salam Malama, Hide My Identity", wato a ɓoye sunayensu, wanda mata suka turo. Suna so a taimaka musu da shawara akan zamantakewarsu ta aurensu da mazajensu, lamarin da za a iya cewa ya zama bambara kwaiwai namiji da suna Hajara, kuma ya zama ruwan dare, tunda a zamanin baya ba a saba da wannan lamari ba, ko kuma saboda a da babu hanyoyin sadarwar ko kuma ba su wadata ba, kila kuma matan ne na da ba irin na wannan zamani ba. Sau da dama dai matan ko shekara ba su yi da miji ba, wata kuwa ko wata 3 bata haura ba, amma sai ka ga an turo da takardar neman shawarar yadda za a zauna da miji kuma a kafar sada zumunta. Jama'a da dama dai na kallon wannan ɗabi'a da cewa tonan silili ne kawai da rashin riƙe sirrin miji, yayin da wasu kuma ke kallon lamarin da cewa matan suna faɗar zuciyoyinsu ne sakamakon rashin iya tunkarar mazajensu da kuma iyayensu. Wal'alla rubuta wasiƙar zuwa ga shafukan sada zumuntar na Instagram sa samu sukunin baƙin ciki da ɓacin rai gami da damuwar da suke ciki na gidajensu. Wasu mata da suke bin shafukan na Instagram sun tofa albarkacin bakinsu kan wannan batu.
Abu ne mai kyau ni a nawa ra'ayin, saboda akwai abin da kana so wani ka faɗa mishi wanda baka so wani a cikin 'yan uwanka ko ƙawayenka ko danginka su sani. Amma idan ka samu wani da baka san shi ba, bai san ka ba, ka faɗa mishi damuwanka, aka baka shawara, zaka ɗauki shawara, zaka tsinci abin tsinta a ciki.
Rashin sanin kima ne ko daraja ne ko kuma a ce rashin ma dai mafaɗi ne, because in kana da mafaɗa, sai a social media ne zaka samu wata wadda za a iya calling ɗinta ko malama ko wata wacece ta baka shawara. Kuma sannan ko ma menene, idan abu ya tsamari, baka da iyaye, baka da yan uwa.
Malama Zahra'u Muhammad Umar kwamishiniyar mata ce ta jihar Kano. Ta ce bata ga laifi tura wasiƙa zuwa shafukan na Instagram ba, domin kuwa waɗanda ake turawan suna ƙoƙarin ɓoye sunan wanda ya aiko, kuma hakan zai sa matan su samu kwanciyar hankali ta amsoshin da 'yan uwansu mata ke basa a shafin, tunda dai wasu ba sa iya zuwa da kokensu gida.
Gaskiya za mu iya cewa daidai ne, saboda su yara an musu aure, kila dama ba counseling aka yi auren, kuma sun shiga gidan mazajen sun fuskanci wani abu wanda ba daidai ne a gunsu. Sun samu wata hanya, kila suna da wayoyi a hannu, sun ga wata tana ƙoƙarin fahimtar da su. To daidai ne ka tambaye ta domin ta sa su a hanya, ta sa su a turba. Kuma daidai gwargwado ta bibiyi irin tambayoyin da irin amsoshin da take bayarwa, tana adal daidai gwargwado.
Kan wannan batu dai an samu ƙaulani, domin kuwa a ɓangarenta Malama Khadija Mar'atu Saliha ta ce kamata ya a dawo yadda ake tun iyaye da kakanni, ba a je duniya ana tereren sirrin gidan miji ba.
Abin da ya kamata a ce an koma wa iyaye da kuma malumma waɗanda suke da kaifin hankali da tunani. Idan matsaloli na auratayya sun shigo, idan har za a koma ma hanya waccan, to za a fi cin nasara fiye da a bi hanya ta wannan zamani. Domin idan aka bi hanya ta zamani, za a iya samun wata gurguwar shawara za ta bayar.
To ai dama ciwon 'ya mace na 'ya mace ne.
To a yayin da matan suka bazama shafin Instagram domin neman shawara, ita kuwa wata matashiya hayar miji ta yi tare da ɗaura aure, amma fa na bogi, wai duk don ta huce haushin saurayinta da ya yaudare ta. Kamar yadda za ku ji cikakken labarin a rahoton Farhana P. Abdullahi.
Sarah Billard mai shekaru 24 da ke Frankfurt a ƙasar Germany ta ɗau wannan mataki ne domin ɗaukar fansa a kan tsohon saurayinta wanda ya guje ta bayan ta kamu da soyayyarsa. Domin huce takaicin hakan ne ta shirya gagarumin biki na gangan ta kuma ɗauko hayar wani ɗan wasan kwaikwayo domin ya zamanto mata mijin wasa na huce takaici. An ci an sha an karya ƙashi a gurin bikin, ƙawayen amarya kuma sun taya ɓera ɓari wajen cashewa a lokacin da DJ ya saki kiɗa. Bayan kammala bikin gangan ɗin ne amarya Sarah ta ɗauki bidiyon bikin ta watsa shi a shafukan sada zumunta. Amaryar gangan Sarah ta ce yaɗuwarsa ke da wuya sai tsohon saurayinta hankalinsa ya tashi ya kuma dame ta da waya da turo saƙonnin karta kwana cewa baya so ya rasa ta, shi ya kamata ya mallake ta ba wani ba. Sai dai Sarah ta ce tunda ta huce takaici ba ta buƙatar komawa gidan jiya. Sarah ta sha suka lokacin da mabiyanta suka gane cewa auren gangan ta yi.
To a gaida jakadiyar Inda Ranka. To dama Hausawa kan ce idan hagu ta ƙi, ai sai a koma dama. To daga batun auren bagi kuwa sai batun abaya wanda ya bar baya da ƙura, inda duk inda 'yan mata suka bi ake musu ɗan kira, ko da kuwa rigar atamfa ka saka ta zama a baya. Zinira Garba Baban Ladi ta haɗa mana rahoto kan wannan ɗan kira da ake yi wa 'yan mata na abaya.
Duk da yadda wasu daga cikin mata suka ci burin kwalliyar bikin sallah da doguwar rigar abaya, amma hakan bata samu ba sakamakon yadda wasu suka maida masu saka abayar abin tsokana, musamman idan aka hangi mace ta sako abayar, ko da doguwar riga ce. Wasu daga cikin matan da filin Inda Ranka ya zanta da su waɗanda suka fuskanci wannan ihu na atile sun bayyana halin da suka tsinci kansu a ciki na rashin jin daɗi a sakamakon sanya doguwar rigar ta abaya.
Eh, na yi abaya da sallah. Abin da ya sa ban saka ba, wata mata ce da sallah da ta saka da gudu ta dawo gida, yara suna jifanta ana ce mata mai abaya, shi yasa ni ban saka tawa ba.
Ni dai gaskiya an siya min abaya tun kafin ma a fara cewa abaya, abaya, abaya. Ni ban san ma wai ana wannan magana ba tun da ba babbar waya ce da ni ba. To ranar dai mun saka mun fita, sai wasu matasa suke ihu mai abaya, sun sha ruwa, suna mana bidiyo, sai da ma muka rufe fuskar mu.
Daga ɓangaren masu siyar da abayar su ma sun fuskanci irin wannan matsala, inda suka ce ana leƙa su har cikin shagunansu a yi musu ɗan kiran mai abaya, kamar yadda Aliyu Umar D. Zaila, guda daga cikin masu sai da dogayen rigunan, yawa filin Inda Ranka ƙarin bayani.
To gaskiya dai sai dai mu ce alhamdulillahi, an su siya gaskiya dai ba laifi. To amma wasu sun siya suna tsoron sawa kar a dinga tsokanar su, ana ce musu mai abaya, mai abaya. Duba da kuma lokacin da aka ce sallah ta karato, gaskiya dai cinikin ya dan ja mana baya.
To Allah ya kyauta, kuma komai ai yana da lokacinsa. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Hausawa kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo a tafi. Wani matashi mai suna Bashir Ahmad ya rasa ransa a daidai lokacin da ake zargin yana ƙona gidan wani magidanci mai suna Suleiman Ahmad. An dai zargi matashin da kunna wa gidan wuta ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, inda wasu suka ce har sau takwas. Bayan an gano matashin ne kawai sai matasan garin suka afka masa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar Bashir Ahmad. Wannan lamari dai ya faru ne a garin Wangara da ke yankin ƙaramar hukumar Warawa a nan Kano. Kwamandan rundunar Bijilanti na jihar Kano, Dr. Muhammad Kabir Alhaji, shine ya shaida wa filin Inda Ranka faruwar wannan lamari, yana mai cewa an kawo masa ƙorafin ƙona gidajen jama'a zuwa ofishinsu na Warawa. Daga nan ne suka baza komarsu domin gano wanda yake wannan ta'asa.
Wajen so takwas yana zuwa gidan wani ake cewa Suleiman Ahmed, yana kunna gidansa wuta. Kuma baya haka yana zuwa gidajen mutane yana kunna musu wuta ba tare da sani ba. In ya kunna sai ya gudu, a rasa kowaye. Da misalin ƙarfe 6 na safe aka same shi, mutanen garin sun mai duka, sun ƙone shi, ya mutu har lahira. Wannan abu da ya faru abin kaico ne, abin al'ajabi, abin mamaki.
To Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A nan ma dai dubin wani matashi ce ta cika mai suna Mukutar Haladu, ɗan asalin ƙaramar hukumar Bichi, wanda ya tsallaka ɗakin wasu matasa saɗaf-saɗaf tare da yin awon gaba da wayoyinsu na hannu. Bayan ya samu nasarar ɗaukar wayoyin farko ne sai ya zarce zuwa ɗaki na gaba, inda a nan ma ya sunkuce wata wayar. A nan ne fa wanda aka ɗaukewa waya ta biyun ya farka, inda suka dinga ɗauki ba daɗi, duk dai da zummar wayar shi ta dawo gare shi. Tunda dai masu iya magana kan ce wai na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. A yayin tataɓurzar ne wanda ake zargin ya zaro wuƙa tare da yankar mutane biyun da ya ɗaukar wa wayar. A ƙarshe dai wanda ake zargin ya shiga hannun hukuma, har ma ya ce sharrin ƙwaya ce ta janyo masa wannan hali da ya tsinci kansa.
Mutane suna kwance, na je ɗakin su, na tsallaka na ɗau ɗaya waya ɗaya, na tsallaka ɗayan ma na ɗau tashi, ya farka ya riƙe ni, muka kama kici-kici dai aka soma dai na har na yanke shi da fuska da ka da gefen cikani da Allah ina yin taba wiwi, ina yin sigari, ina yin shalisho.
DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar da cewa matashin yana hannunsu, za kuma su faɗaɗa bincike.
Alhamdulillah, Allah ya taimake mu aka kama shi, an same shi da waɗannan wayoyi da kuma wuka da ya amfani da ita. Ya tabbatar mana da cewa sharrin ƙwaya ne da kuma tabar wiwi da ya sha. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wato domin a faɗaɗa bincike.
To Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. To a nan kuwa, kamar yadda ta saba, gidauniyar alherin nan ta Buwa, wato Hantsi Leƙa Gidan Kowa, ta kai tallafin abinci da atamfofi da kuma yadika ga marayu kamar da yadda ta saba, inda a wannan lokaci jirgin ya dira a yankin unguwar Farawa, har ma marayu da iyayensu suka dinga godiya tare da addu'a da kuma fatan alheri ga gidauniyar.
Alhamdulillah, gashi an kawo mana kayan tallafi har gida, an kawo mana atamfa kuma da yadi da za a ɗinka wa yara. Alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a fi haka. Shinkafa da taliya da siga da gero da mai, mun ji daɗi daga kamfanin Buwa, Allah ya sa a fi haka.
Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sa wannan ba'an Allah yake taimaka mana, yake tallafa marayu, ya ba mu atamfa da yaduka don mu ɗinka yaran mu marayu, da shinkafa da taliya da mai. Allah saka masa da alkhairi, Allah ya sa ya ɗauka a gidan aljanna.
Daga unguwar Farawa, gidauniyar bata zame ko ina ba sai unguwar Zango Hauren Gadagi, inda su ma aka sauke musu wannan kaɓaki na arziki, har ma waɗanda suka dace da tagomashin suka yi godiya.
Mu marayu ne, ba uwa ba uba, muna buƙatar tallafin, gashi kuma an kawo mana, mun gode, Allah ya saka da alheri. An ba mu buhun shinkafa da taliya da galan ɗin mai da siga da kuma buhun gero.
To Allah ya saka wa da wannan gidauniya alheri ya kuma sanya a mizani, amin. A nan kuwa wasu 'yan kasuwar kantin Kwari ne suka miƙo kokensu filin Inda Ranka akan wata hanya wadda suke zargin wasu masu ido da kwalli sun gine musu ita. Har ma suka ce hanyar tana da matuƙar mahimmanci a ɓangaren tafiyar da sana'arsu. A baya dai 'yan kasuwar sun ce sun miƙa kokensu, har ma gwamnati ta ɗauki matakin dakatar da ginin. Amma kwatsam sai gani suka yi an zo an goge jan fentin da hukumar KNUPDA ta sanya tare da ci gaba da yi wa ginin ban ruwa.
Sunana Kabiru Darakta, wanda aka fi sani da Kabiru Kashi. Ko wani titi da ake kiransa Lebanon Road akan titin Bayajidda, wanda ya haɗe da kan titin Isiyaka Rabiu. Bayan mun tafi hutun sallah, muna zuwa muka tarar da an tashi gini, gini ba na wasa ba, amma da taimakon Allah wannan gwamnati mai albarka ta tsaye da shi yau kwana 2. Amma abin da ya zo ya ɗaga mana hankali a halin yanzu, mun zo mun ga an cire kotu order da aka sakale, an cire da abin da kotu ta rubuta a tsaye da aiki, an yage shi, kuma har ma ban ruwa muka ga suna yi.
Sunana Musa. Muna neman mai girma gwamna ya kawo mana ɗauki, duk da ya kawo ɗaukin muna nema ya ƙara, don abin da ya sa hankalin mu ya ƙara tashi, mun ga an goge wani fenti da aka tsayar, kuma an zo ana ba gurin nan ruwa. Su ne muke fata mu ga wannan yashi da bulallukan nan an tattare su, an bar jama'a hanya domin su wuce.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuma za mu je ga Dr. Yaya Tanko, shugaban cibiyar koyar da zamantakewar aure da kasuwanci, domin ci gaba da fatawa ga azumin Sitta Shawwal a lokacin da wasu al'umma kan ce azumin na Sitta Shawwal makaruhi ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci Shawwal cewar thumma atba'ahu min Shawwal, sannan ya biyar da kwana 6 a Shawwal. To kaga a ce za a yaba a bayan Shawwal, to ina ma'anar annabi ya faɗi Shawwal kenan? To kaga wani ina da likita ba dangane da haka. Sannan kuma cewa makaruhi ne, eh gaskiya ne. A cikin littafai, musamman a cikin Muwatta, an zo da bayanin cewa Imam Malik ya ce makaruhi ne.
Saboda gudun kada a haɗe shi da Ramadana. Amma wannan ba yana nufin cewa maganarsa ita kaɗai ce ba. Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da kuma wasu daga cikin malaman mazhabin Malikiya kanta da wasu daga cikin malaman mazhabar Hanafiya kanta sun ce wannan azumi mustahabi ne, musamman saboda wancan hadisi.
Dr. Yahaya Tanko kenan, malami a nan Kano, kuma da fatan Allah ya datar da mu, amin. Kafin mu je ɓangaren mu na jin ra'ayoyinku, mun karɓi takardar Abdullahi Abubakar ɗan kimanin shekaru 28 wanda yake neman naira 30,000 da za a yi masa aikin ƙafa. Sai kuma takardar wata ɗaliba Maryam Abdullahi Kamis daga kwalejin FCE wadda ita ma take neman kuɗin registration har naira 38,900. Sai kuma takardar wani bawan Allah wanda za a yi masa aikin laka ake buƙatar sama da naira miliyan 1, wanda 'yan uwansa da abokanan arziki suka haɗa masa kuɗi kuma suke neman al'umma da su cika musu wannan kuɗi domin a yi masa aiki. To da fatan jama'a za a haɗa a taimaka. Yanzu kuma sai ɓangarenmu na jin ra'ayoyinku da kuka turo mana tare da Abdulrahman Hamisu na Madina.
To bari mu fara da sakonnin akan batun tura tambayar da ta shafi zamantakewar aure a shafin Instagram, inda Maryam M. Aliyu take cewa ni ana wa ganin shafin Instagram shafi ne na tonan silili, duba da iyayenmu a baya ba san wannan kafa ta Instagram ba, kuma ba ta nan suke warware matsalolin nasu ba. Fatan mu dai Allah ya gyara mana rayuwar mu. Ita kuwa Ummi Musa saƙon nata kan abaya ne, inda ta ce gaskiya dai yanzu abaya ta zama abin tsokana, kai ba ma abaya ba, har ma doguwar riga ta atamfa ko leshi idan mace ta saka sai an tsokane ta a ce mata mai abaya. Allah dai ya kyauta. Wannan sa'on kuwa cewa yayi social media ba wajen warware matsala ba ne, shawara ta su dinga kai kukansu zuwa ga Allah, kuma suna neman shawarar iyayensu ko wansu, amma 'yan social media kai ku za su yi su baro ku, su ba su zauna ba, ba su bar ku kun zauna ba. Sako daga Sadiq Yushau Abubakar. Bari mu karkare da saƙon Maryam Wada akan abaya da ta ce gaskiya dai abin da suke yi bai dace ba, ka sai a barka da tsada amma ka wuce a ce maka mai abaya. Allah ya kyauta.
Kafin mu yi sallama, a ci gaba da rugun tsimin wasan sallah da ake gabatarwa a harabar Trade Fair. A gobe Juma'a za ku yi tozali da jarumin nan Adam A. Zango tare da 'yan wasan kamfaninsa wanda shine zai karkare bikin wasannin na sallah a bana a harabar ta Trade Fair. An tanadi gurin zaman maza daban, gurin mata ma daban. Kuɗin shiga naira 300 ne kacal. Domin neman ƙarin bayani sai a buga lambar waya 08038019916. Sanarwa daga Awwal Akushi. Da haka ne kuma muka kawo ƙarshen shirin Inda Ranka na wannan lokaci. A madadin jagora Nasir Salisu Zango, sai abokanan aiki Amina Abdu Baka Noma, Zinnira Garba Baban Ladi da Farhana Fi Abdullahi. Abdurrahman Hamisu na Madina ya sada ni da ku, Yusuf Ali Abdallah ya shirya shirin. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.